An tambaya al-Imam Ahmad bin Hanbal, aka ce mar, shin gaskiya ne Allah zai yi magana da ɗan adam a filin hisabi? Gaskiya ne Allah zai yi magana shi da kansa ya yi magana da ɗan adam? To sai al-Imam Ahmad ya ce na'am, faman yaqdi bainal khalqi illa Allah. Idan Allah ba zai magana da mutum ba, wa zai yi musu hisabi? Ai ya riga ya faɗa, ana dayyanu, ni ne mai hisabi. Saboda haka yasa babu wanda ke da ikon yayi hisabi ga ɗan adam sai Allah shi kaɗai. Don haka yasa annabi ya ce babu wani mutum face Allah ya yi magana da shi tsakaninsu babu tafinta. To kaga wannan shi ita ce aqidar Ahlus sunna. Al-imam Ahmad ya ce yukallimuhu Allahu indahu wa yas'aluhu azza wa jalla. Allah zai yi magana da ɗan adam, Allah zai mar tambaya. Wallahu azza wa jalla mutakallimun, ai Allah mai yin magana ne, lam yazal ya'muru bima sha'a. Tuntuni Allah yana magana, kuma yana maganar a yanzu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yahkumu wa laysa lillahi idlun wala mislun. Allah zai yi hukunci a tsakanin mutane, amma duk ta wannan bayani ba daidai ba ne ka daidaita al'amarin Allah da na wani. Wato shi ita magana ta Allah daban ce, hisabi na Allah ma daban ne, ba irin hisabi na mutane ba ne. Saboda haka idan aka ce Allah zai ma kowa hisabi, za ka ringa tunanin to yaushe za a gama da wani kafin a zo kan wani. A'a, wannan dan adam kenan. A ƙibtawar ido Allah zai gama hisabi da mu karkab. Wannan iko ne nashi. Shi yasa a Qur'ani Allah ya dinga maimaita.